أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين يا يوم اليوم. Yau kuma 6 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Jumadal Ula, eh? Jumadal, to Jumadal Akhir kenan ko? Ya gaskiya ne, Jumadal Akhir, ba a ce Jumadal Sani. Maluma sun ce mana ba a ce Jumadal Sani, sai da a ce Jumadal Ula, Jumadal Akhir. Wato idan an ce Jumadal Thani, to wa hadhihi kalimatu nabbi'u bi wujudi thalith. In an ce thani, to dole sai an ce thalis. To amma an ce Jumadal Ula, Jumadal Akhir, laysa Jumada ba'dahu. Dama Jumada guda biyu ne. Wato wannan watanni guda biyu suna zuwa lokacin da ruwa ke daskarewa, ya yi kankara a cikin kogi ko a cikin inda lokacin da ake kankaran nan. To shi yasa aka ce musu Jumada, daga jamid, mushtaqun min jamid. Wato shi yasa ake ce musu wato watanni lokacin da ruwa ke daskarewa da sanyi. To shi yasa aka ce Jumadal Ula, Jumadal Akhir. To wa'annan ba a ce musu sani, da shi da Rabiul Awwal ko Rabiul Ula, Rabiul Awwal da Rabiul Akhir, duk wa'annan ba a ce musu sani. Sun ce mana idan an ce sani, to dole ya samu na uku. Amma an ce akhir, laysa ba'da shay. Allah Ubangiji ya taimake mu. To hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Qasasi, wato aya ta 29, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Wannan sura ta ba mu labari Annabi Musa alaihi salamu yanzu yana cikin birnin Madayana. Sun yi yarjejeniya da za su yi da shi da baban waɗannan yara ɗan mata guda biyu. Yanzu ana maganan ajalin da aka yi ya tabbata, Annabi Musa ya ci gaba da aikinsa. Falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Musa ya kammala wannan ajali, wato ko 10 ko 8, kawai ba a yi wata wata ba, Allah ya ce wasara bi ahli, sai ya tafi da iyalinsa. Malam kaji dottijo ya cika alƙawari. Ya dama ya ce satajiduni insha Allahu minas salihin, zaka same ni daga cikin masu cika alƙawari kai Musa alaihi salam. Don haka wasara bi ahlihi, sai ya tafi da iyalansa, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu Allah na magana akan hanyar dawowansu. Ya baro birnin Madayana shi da iyalansa akan hanyar, anasa min janibi turi nara, sai ya hango naran wuta min janibi turi, a gefen dutse. Wani gun ma ya ba da bayani ya ce al'aimani, ta ɓangaren hannun dama abin ya auku a gefen wannan dutse, inji Allah. Ƙala, Annabi Musa da ya hango wannan wuta ya ce li ahlihi, ga iyalansa, in kuthu, ku zauna a nan ku jira ni. Malama sun yi ta kai komo, an ce matarsa ne kawai, a'a kaza, Allah dai ya kirayi iyalansa. Annabi Musa ba shi kaɗai ya tafi yake tafiya ba, sun kai ga jam'i ɗan uwa musulmi. Ya ce in ku zauna, inni ni Musa anastu naran, na tsinkayi wuta ga ta can.
Zan tafi wajen wutan nan, in naje la'alli atikum min habi khabarin, in Allah ya so zan zo muku da labari daga wajen wannan wuta, mu samu hanya, labarin inda za mu bi, a kwatanta mana hanya, au jazwatin minan nari, ko kuma in zo mana da dankin yula na wuta, in ji Annabi Musa ke faɗa wa iyalansa. Idan na zo da wannan wuta aka fura, la'allakum tastaluna, don ku tunkuɗe sanyin da muke ji. Wato sai a kura wuta a jiɗimi. Musa ya ce ɗayan biyun nan da zai samu musu in Allah ya yarda. Ya ce mana,
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya zuwa wannan wuta, da ya iso ta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nudiya, mamnun lil majhul, sai ya ji an yi kiransa kawai min shaqi'il wadi, ta ɓangaren wannan kwari, al'aimani, na daman dutse, kuma fil buqati, a cikin wannan wuri, almubarakati, wanda aka cika shi da albarka, mina shajarati, na ƴaƴan itatuwa, na itatuwa daban-daban, akwai zaitun, akwai tin, akwai komi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wuri Allah ya masa albarkan abubuwa. Kiran da aka yi, aka ce an ya Musa, ya kai Musa, an bi ma'ana harfu da'in ne, an ya Musa, ya kai Musa. Wato mai kiran sai ya sake ce masa inni ana Allahu, ni ne Allah. Musa ya zo barfa da kenan. Rabbil alamin, ubangijin dukkan halitta, wato mahalicin dukkan duniya, abin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Sai ya ce masa,
وأن ألق عصاك.
Ya ce,
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب.
Na zai tsaya.
يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
To bayan Allah ya kira shi ya ce masa shine Allah ubangijin dukkan halitta. Ya ce wa an alƙi asaka, Musa, jefar da sandanka. Kun san sura ta kan ɗebo ne kawai ta rage wani abu. Wasu kanun labarai suna cikin wasu surori, an san yadda aka yi da sanda da tambayoyin da Allah ya masa da ansan da ya bayar. Kafin a zo wa an alƙi asaka, Allah ya ce to ajiye sandar taka ka jefar da ita. Lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya jefar da wannan sanda, falamma ra'aha, lokacin da ya ganta, tahatazzu, tana motsi, tana jujjuyawa, ka annaha, ka ce ita jannu, irin kattin macijin nan ne masu fasa kai suna zaren harshe. Yan uwa musulmi, to da ya ganta a wannan hali, walla, sai ya juya, mudbiran, hal ɗinsa kenan mansubu, yana mai ba da bai, walam yu'aqib, bai tsaya a gun ba. Ya zai tsaya a wurin maciji ya sare shi? Tun daga mace ai dole ya gudu. Annabi Musa alayhi salam, sai Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, aqbil, ka fiskanto, ka bar juya wannan, wala ta khaf, kuma kar ka ji tsoro, innaka, lalle kai Musa, minal laminina, kana daga cikin amintattu na duniya wanda Allah ya amintar da su, an zaɓe ka manzo kuma annabin Allah. Sai ya ce,
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Bayan ya gwada masa abin da sanda take, duk ana sharan fage ne yadda zai aike shi wajen Fir'auna. Ya ce mata usluk yadaka, kuma ka shigar da hannayenka, fi jaibika, a cikin hammatanka guda biyu, shine aljifai. Takhruju, za ka fito da hannayen nan, bayda, suna haske kal, min ghairi su'in, ba tare da ciwo ko kuma cutarwa ba a jiki. Sannan wa damum ilayka janahaka, kuma ka taro idan ka shigar da wannan hannayen naka cikin wannan hambatun naka, wa damum ilayka janahaka, sai ka taro wayannan fuka-fukan naka, ai hammatun naka guda biyu, wato sai ka matse kafin ka fito da wannan hannaye. To fitowa da hannaye suka yi da wannan haske, Allah ya ce minar rahabi, shi ma yana daga cikin abun barazana zuwa ga Fir'auna, abun da zai bashi tsoro ya zama hujja kuma. To fadhanika ko da wannan sanda da sanya hannaye su yi fari ɗin nan, shine aka ce mu fadhanika, don su ma ba za su yawa a Alqur'ani ba irin wayannan, ko ƴan uwa musulmi masu karatun Qur'ani, don sauran duka sai dai a ce zalika, amma wannan sai a ce fadhanika, wato ayoyi ne guda biyu, wato burhana ne, wayannan hujjoji ne guda biyu min rabbika, daga samu daga wajen Ubangijinka, ila fir'auna, wanda zaka tafi da su zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da jama'arsa. Innahum, lalle su Fir'auna da jama'arsa, kanu sun kasance qauman, mutane ne fasiqina, ay kharijina an ta'atillahi wa rasulihi, wato wanda suka fice wa Allah a'a, suka fice wa manzon Allah Annabi Musa a'a, gaba ɗaya suka yi tawaye. Sai ya ce
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Qala, bayan Allah ya aike shi ya ce ya tafi wajen Fir'auna, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni ni Musa qataltu minhum nafsan, na kashe musu mutum, shine nafsan ɗin nan. Don haka fa akhafu, ina jin tsoron ay yaqtuluni, kar su kashe ni. Yanzu gashi na kashe musu, kun san dai halin da ya bar birnin Misra, yana cikin ana farautarsa za a kashe shi, ko wani ya zo ya ce masa ya tabi zuwa birnin yaqtuluka, za a kashe ka. Don haka a wannan hali ya yanzu gashi Allah ya aike shi zuwa wayannan mutane, yake cewa ubangijinsa a fa akhafu an yaqtuluni, ina jin tsoron su kashe ni ya Allah. Yace
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني.
Yace mana
إني أخاف أن يكذبون.
Allah tabaraka wa ta'ala yace, Annabi Musa alaihi salamu yace wa akhi Haruna, ai wa arsil ila akhi Haruna, Allah ka aika wa ɗan uwana Haruna, huwa shi Haruna afsahu minni lisanan, shine yafi fasaha fiye da ni lisanan, ai lugatan, wajen wannan yare da zamu je mu yi magana tare da Fir'auna din. Annabi Musa ke faɗa wa Allah, fa arsilhu, ka aika masa, ma'iya ridi'an, ya zama ridi'an ay mu'inan ma'iya, ya zama mataimaki tare da ni, shine ridi'an ɗin nan. Idan nayi magana na ce ga abinda Allah ya ce, ga abinda Allah ya ce, shi kuma yusaddiqni, ya riƙa gaskata ni, ya ce gaskiya haka akai. Kaji aikin Annabi Haruna alaihi salam, ya ce inni ni Musa akhahu, ina jin tsoron an yukadzibuni, Fir'auna da jama'arsa su ƙaryata ni ya Allah, ga kuma sakonka ka bani. Sai ya ce
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Ku ya kuri, muna da tambayoyi guda biyu ma kullum na zo sai in manta su. Wannan daga ƙasar Nijar ne. Ya ce suna sayen keke, irin keke na ɗin nan da ya kore wani abu na haya wanda suke badawa ko abin nan a yanka maka balas, ko haka ake yi ko? Eh, akwai na fatis, akwai na balas, wanda za a mai dukiya zai saya ya baka kullum ka riƙa kawo balas kaza. Haka ne ko? Kaga wannan halal ne. To sai ya ce wannan mai sayen keken sai a suka yi magana da shi akan ya riƙa ba da kuɗin keken, ba keken zai saya ba. Sai ya baka kuɗi ka je kai kasuwanci, amma duk sati ga abun da za a bashi. Wato sai suka kwatanta duk sati ana ba da kaza na balas na keke in kai sati ɗaya. To sai aka kwatanta da wannan kuɗi, shi ma duk sati sai a ba da kaza, duk sati za a ba da kaza, amma lokacin da ya zo karɓan kuɗinsa zai karɓi kuɗinsa cif cif, wato a wurinka kenan. Wato abin da ya karɓa kenan ya zama kamar riba kenan. To shine yake cewa to yanzu yaya halaccin wannan abun? To farko dai halal ne kai mai dukiya ka nemi wani ka bashi ku kasuwanci. Idan yana da kuɗi za ku iya sharika, wato wa inna kasiran minal khulaqa'i, kai ka kawo wannan ya kawo sai ku hada.
Ku kuka san yadda za ku tsara a ci gaba da kasuwanci, kowannen ku yana karuwa. Akwai kuma wanda shi bai da kuɗi gaba ɗaya, zaka je ka buɗe masa wuri ka ɗora shi. Akwai ire-iren wannan abubuwa. Sannan kuma akwai wanda shi zai kasuwanci ne, ka ba shi kuɗi ku yi daddale, to ya rage gurgudan yanda kuka ajiye bisa alkawari, bisa kuma agreement da kuka yi. Komi in za a yi shi da agreement, kuma wannan ya yarda, wannan ya yarda, to ba a samun matsala. To amma sai a samu 'yan kasuwa wanda suka san abin yaya ake yi, don gudun kar a faɗa kuɗin ruwa ɗin da yake tambaya a kai. ‘Yan uwa musulmi, tunda an yadda dukiyar marayu ma a ba wani ya kiwata ta, mai kuɗi ne an ce kar ya taɓa, amma man kana ga faƙiran ko falyakul bil ma'rufi, an yadda wato wanda yake kiwon dukiyar maraya yana kasuwanci da ita tana karuwa, an yadda ya riƙa ci yadda shari'a ta ajiye, a samu masana kasuwa su ware yanda za a yi, su kuɗin su samu riba, su marayun su samu riba, kai mai kasuwancin ka samu riba. Haka ake yi. Dukiya sai ta yi gaba, marayu kuma za a riƙa musu hulɗa, ana musu abubuwansu na yau da kullum. Kai ko mai kasuwanci, kai ma kana da abin da kake samu a cikin wannan harka ɗin. To kun ga wannan ya nuna akwai halacci, sai dai halaccin da za a yi sai a gyara shi ya zama bai zama kuɗin ruwa ɗin ba. To wannan ya rage gurgudan yanda su masu kuɗi da wanda ake ba su kuɗi suke yin yarjejeniya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai akwai mai tambaya kuma daga Potiskum, Malam Jamilu, shi ma. Shi kuma ya ce yana irin aikin wundunan nan ne na aluminium. Wani mutumin shi ya samo aiki ya kawo mishi, to kuma da aka kawo aka yi ciniki, sai ya ce masa to fa yana da fasentin a cikin wannan abin nan caji da aka yi. To shi ya ce masa a'a, shi bai saba haka ba. Idan haka kake so, ka je ka samu wanda yake neman aiki, ka je ku yi ciniki, ka caje shi ga abin da za ka masa, sai ka zo wajena. Ni in ka zo wajena, to ni kuma zan iya maka ragi yanda kai za ka samu wani abu gurgudun cinikin da kai da wancan. Ya ce to shi ne yaya matsalar take ce wannan ai yayi, wannan babu laifi. Yawa, amma ba a haɗa baki da ka yo ciniki da wannan kuma ka zo wannan bai sani ba, ka zo a rubuta shi kuma sannan a ɗora kuɗin da bai sani ba, sannan in bayan ka tafi ka zo ka karɓi sheyanka, ba a yin haka. Komi sai a yi shi a buɗe yadda za a tafi da shi daidai, babu shubuha, babu wani matsala. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Na'am. An taradin minkum wala taqtulu anfusakum, amma a gaba bisa yarjejeniya. To in an yarjejeniya gurgudan mai kuɗi da wanda aka ba kuɗi, in dai an yarjejeniya na ce ba a samu matsala, shine an taradin minkum. Amma gaban sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, to ku kula kar ku kashe kanku da kanku, ma'ana kar ku jefa kanku a wuta.
Malam, ai har yanzu baka warware wa wancan matsalar shi.
Wane ne?
Wanne ya ce zai ba da kuɗi a bashi riba.
A'a, ai shine nace maka idan aka yi abu bisa yarjejeniya to ba a samun matsala, sai dai in ba a yarjejeniya ba. Wato kamar mai keke napep da aka faɗa ko?
Shi ai kamar ya zama kuɗin ruwa ne yanzu kai kuɗin doya.
Yawwa. E, shi ya ce in dai ba keke napep ɗin aka keke napep kana iya ka saya ka ba da, amma ka haya kuma a kawo maka balas. Gobe ma mai hayan yanzu ya ɗauka ya zai yi kawo maka balas.
Yanzu kuɗi zai bayar a ɗora mishi riba.
Yanzu kuɗi zai bara maimakon keke, amma duk sati zai kawo kaza.
A ɗora mishi riba. To,
Har ma ya ƙara da cewa ko ka ci riba ko baka ci riba ba, inji shi mai tambaya. Shi dai wannan tun da kuka yi haka kuɗinsa ya sani.
to yanzu ya halatta a yi wannan?
To yanzu abin da ya kam a to an warware mana, ai an warware, a warware take wannan ma Alhaji Muhammadu.
To ai na ce ba ka warware wannan matsalar.
Shi wanda za a ba ya kamata ya duba sana'ar da zai yi.
Eh, to shi yasa aka ce duk
Za ta iya maye gurbin mai keke napep da duk kullum zai
Shi fa yanzu
shi
dinga ba da wannan riba.
ba ko bai ci riba ba zai
idan
Idan ba za ta yi ba sai
dawo da wannan kuɗi da riba.
shi abin da ya faɗa kenan. Amma na gaya muku a cikin bayanin da ya wuce yanzu, sai a nemi masana kasuwa.
Ga mu nan.
Yawwa, to sai irin ku za a zauna da ku. Duk mai ba da kuɗi dama ai bai kamata ya ba da kuɗi daga shi sai shi ba. Ya kamata a sani, ya kamata kuma masana abun su sani. Yaya ake yi?
To shi wannan abin da ya magana shi ba bai da asara.
A bai da asara. Yawwa, to don haka an ko ka faɗi ma.
Shi dai riba ya sani. To,
Sai ka faɗi, ko ka faɗi shi yana da ribarsa. To don haka a irin wannan akan kawo kuɗi ka zaunar da mutane a yi shaida, a san komi da komi, masana kasuwa su za su tsara yaya ake yi, ba wanda ba su san kasuwa ba, masana kasuwa su za su zauna su tsara yaya ake yi. Su ɗan kasuwa sun san yadda suke yi, wanda kuma in an yi shi ba kuɗin ruwa ba ne, amma in an yi garaje kaɗan sai ya koma kuɗin ruwa ɗin kamar yadda shi. Kaji malam Alhaji Muhammadu ya ce kuɗin ruwa ne wani.
In ya ba su An ci riba a kasa ta uku.
Haka. Haka, in an ci riba a kasa uku, gaskiya ne. To shi yanzu yana
Sana'ar da zai yi, kullum idan ya ciniki, riban da aka samu za ta iya maye gurbin da mai keke nafen kullum yake kawo.
Haka yake.
Ya halatta.
Haka ne.
Amma in dai ba zai maye gurbin ba, kaga ya zama ya jefa kansa cikin halaka ke.
To gashi nan.
Cikin uwar kuɗi yake ɗiba yake ba wa wancan.
Haka ne.
Za a wayi gari ba uwar kuɗi.
Ba uwar kuɗi kuma riba ta samu.
Amma in har sana'ar da yake za ta iya maye gurbin wancan.
Wannan ma da kake bai
To ya kamata dai ya kamata dai a samu
Sa uku an samu riba.
Yanzu in ka karɓi kuɗin mutum ba dole ne ka ci riban ba. A kwana a tashi kuɗin za su ƙare kuma a biyo ka bashi. To shi kenan yanzu hanya mafi sauƙi ya riƙa sayen mashin ɗin ko nan mai kafa biyu ko na keke na ya riƙa fara ana kawo masa hayansa. Shi yafi daidai da kwanciyar hankali ko? Na'am.
Ana sama na da kuma mai ba da mana da.
Na'am.
Shi kan shi kuɗin ruwa ana mun abin da ya sa. Ai wanda ya san ya yarda ya ansa, shi ma wanda ya ba da shi ma ya yarda ya ba da.
A'a, to inda ya zama kuɗin ruwa ne ai haramun ne ko sun yadda. Ko sun yadda inda ya zama kuɗin ruwa ne ai haramun ne. Saboda ai ana tsoron shiga wuta ne. An taradin minku, wato yarjejeniya da ita ce ƙarfi. Illa an takuna tijaratan minkum an taradin minkum, wato bisa yarjejeniya, yarjejeniya nan in za a yi ta ba kai da mai kuɗi, domin mai wanda zai karɓi kuɗin shi ya faɗa ruwa ko wuƙa ka miƙa masa zai karɓa. Ai akan haka ne suke karɓan, ko da an cutar da su za su karɓa, su kuɗi kuɗin suke so.
Allah yana cewa la tazlimuna.
To wani kuma in ya karɓa kuɗin zai kashe su ne, shi yasa zai karɓa. Yawwa, to don haka shi yasa Allah yake magana yarjejeniya. Yarjejeniya nan ba daga kai sai mai shi ba, a'a, ku yi shaidu da sauransu. Wato a yarjejeniya ga abin da ya kamata. Masana kasuwa idan akwai abin musu za su musanta, su ce wannan ba daidai ba ne, ga yanda ake yi, ga yanda ake yi. To haka idan aka yi wannan aka cimma matsaya ga yanda ake yi, to hakan din za a yi. Dan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya taimaka mana. Sai ya ce mana mi? Ina muke karatu?
Fa arsilhu ma'i.
Fa arsil ko?
Qala sanashuddu.
Wa akhi Harunu, ya ce dan uwana Harunu ka aika masa ya Allah, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha wajen wannan yare da za mu yi, don haka fa arsilhu ma iya ridi'an, ka aika masa ya zama mataimaki tare da ni, yusaddiqni, yana gaskata ni. Ni akhafu an yukadhibun, ni ina jin tsoron an yukadhibuni, kar Fir'auna da jama'ansa in je da saƙon ka kuma su karyata ni ya Allah. Sai ya ce
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, sanashuddu abudaka, ya Musa za mu karfafi damtsinka, bi akhika, da ɗan uwanka Haruna ɗin, wa naj'alu lakuma sultanan, za mu sanya muku wata irin kariya. A dalilin wannan kariya, fala yasiluna ilaykuma ay bi ayi su'in, ba za su isa su shafa muku wata mummunan abu ko na kisa ko na walakanci ba, ya kai Annabi Musa, saboda wannan kariya da nan baku. Bi ayatina ko? Wato da wannan ayoyin namu, Antuma ku wa manittaba'akuma, da waɗanda suka bi ku, alghalibuna, ku ne masu rinjaye akan Fir'auna da jama'arsa. Sai ya ce mana,
فلما جاءهم موسى بآياتنا فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Ya kamata. Ya ce mana, Falamma ja'ahum Musa, lokacin da Annabi Musa ya iso musu, bi ayatina, da ayoyinmu, bayyinatin ay wadihatin, bayyanannu a fili, wanda daga an gansu ba Annabi Musa ya kago su ba, daga Allah suke. Qalu, Fir'auna da jama'arsa suka ce, ma hadha, ai wannan ba komai ba ne illa sihirun, face sihiri ne muftara wanda aka kago shi. Wato Musa da jama'arsa su suka kago wannan sihiri. Suka ce wa ma sami'ina bi hadha, mu ba mu taba jin wannan ba, fi aba'inal awwalina, a cikin al'amuran ubanninmu na farko da kakanninmu, ba mu taba jin irin wannan abun da Musa ya zo da shi ba. Sai ya ce,
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
Ya ce mana,
إنه لا يفلح الظالمون.
Wa qala Musa, Annabi Musa alaihi salamu sai ya ce, Rabbi, Ubangiji na da ya turo ni, a'lamu, shine mafi sani, bi man ja'a bil huda, ga wanda ya zo da shiriya daga Allah, min indihi, daga wajensa, wa man takunu lahu aqibatu dari, wa Ubangiji na kuma shine mafi sani wane ne kyakkyawan gida na ƙarshe, shine gidan aljanna, zai kasance a gare shi. Abinda aka sani, innahu, yadda sha'anin yake, la yuflihu zalimuna, azzalimai ba su cin nasara a duniya, ba su cin nasara a lahira in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Wa qala fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'a ta manya-manyan mutane da muke tare da su, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san muku min ilahin wani abin bauta gairi wanda ba ni ba. Wato kiran labarin da duk Musa yake masa ba daidai ba ne. Abinda nake so in ji Fir'auna fa, fa auqidili ya Hamanu ala tini, ya kai Hamanu, ka gina mini wato bulo irin na ƙonenniyar ƙasa, shine fa auqidili ya Hamanu ala tini. Bayan ka gina mini wannan ƙonennen bulo da ƙasa, faj'alli Sarhan, ay fabnili Sarhan, ka gina mini wata doguwar katanga in samu tsani wanda zan hau sama. Idan na hau, la'alli attali'u ila ilahi Musa, don in tsinkayi zuwa ga abun bautan Musa innan da yake ba da labari, in gashi Musa nan gaskiya yake ko ƙarya yake. Hamanu ya yadda zai gina wannan katanga, ya zabura, sai Fir'auna ya ce dakata, ka bari ma kawai, kar mu sha wahala. Wa inni, ni in ji Fir'aunu kenan, la'azunnuhu, ina tabbatar da zato, min alkadibina, Musa yana daga cikin makaryata, babu ma wani abun bauta ba zan wahala in je in sha wahalan hawa in gan shi, babu shi, ka bari kawai. Sai ya ce,
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wastakbara fir'aunu, Fir'auna da kansa sai ya girman kai, malam ya ƙibin Allah, ya ƙibin Annabi Musa, huwa shi da kansa takidi ne, wa junuduhu, da rundunarsa kar gaba ɗaya suka yi girman kai, fil ardi, a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da dalili ko hujja ba. Wa zannu, suka tabbatar, annahum, lalle su, Ilaina, zuwa gare mu, mu Allah, la yurja'una, ba za a dawo musu da za a komo da su zuwa gare mu ba. Kaje Fir'auna a kakikin da ya ɗauka, sai ya ce
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Ya ce mana
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce fa akhadnahu, mu kuma Allah sai muka kama shi Fir'auna wa junuduhu, da rundunarsa, da muka kama su, fa nabadnahum, sai muka dan watsa su. Wato kaman a ce a cikin nau'in azaban Allah wannan bai taka kara ya karya ba. Yace sai muka watsa su kawai. Fa nabadnahum, sai muka watsa su fil yammi, a cikin ruwa. Da muka watsa su a cikin ruwa, ruwa ya haɗe kansu. Allah ya ce fanzur, ka duba ya Rasulallahi, kaifa, yanda kana ya kasance aqibatu zalimi na ƙarshen waɗannan azzalumai Fir'auna da jama'ansa, sun hallaka har yau. Sai ya ce
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار.
Sai ce
ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ke ba manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama labarin Fir'auna da Annabi Musa. Waja'alnahum, su Fir'auna da jama'arsa, mun sanya su a immatan, wasu irin miyagun shugabanni, yad'una, da suke kiran mutanensu, ilan nari, ay ila dukhulin nari, zuwa shiga wutan jahannama. Wa yawmal qiyamati, ranan da kiyama ta tsaya kuma, la yunsaruna, ba za a taimaka musu ba. Haka za su dawoma a cikin wannan wutar jahannam. Sai ya ce
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
Ya ce mana
ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah ya ce Fir'auna da jama'arsa, wa atba'anahum, mun bibiye su, fi hadhihi dunya, tun daga wannan duniya, la'anatan ay garaqatan, da nuta, shi ne tsinuwar Allah ya halakar da su a cikin ruwa. Wa yawmal qiyamati, ranan da kiyama ta tsaya kuwa, hum, Fir'auna da shi da jama'arsa, minal maqabuhina, suna daga cikin wanda za a ɓata musu rai, a munana musu, wato ɓacin ran da ba za su sake fitar sa har abada. Sai ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaƙad ataina Musa alkitaba, lalle haƙiƙa mun ba Annabi Musa alkitaba, at-taurata, mun ba shi littafi mai suna at-taura, min ba'di, bayan ma ahlakanal qurunal ula, bayan mun halakar da al'ummomin farko, Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Nuhu. Bayan mun gama da su, daga baya ne muka ba Annabi Musa littafi mai suna at-taura. Min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula, bayan mun halakar da al'ummomin farko da suka wuce. Mun ba shi wannan littafi at-taura basaira lin-nasi, a matsayin mai haskawa mutane inda za su bi. Kasu bi mummunar hanya, su bi kyakkyawar hanya. Wa hudan, littafin at-tauran ya zama shiriya, wato na addinin musulunci, wanda duk ya kama shi yana kan shiriya. Wa rahmatan, littafin ya zama rahama, duk wanda ya aiki da shi ana tsaye da kiyama aljanna ne makomansa. Mun ba su wannan littafi la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu su bi Allah su samu aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce mana
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر.
Ya ce
وما كنت من الشاهدين.
Wannan labari da Allah ba manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga abin da ya gaya masa bayan ya bashi labari. Ya ce kai ya Rasulallahi, wa ma kunta, baka kasance, bi janibil gharbiyi, a gefen ɓangaren gabar na wannan dutse ba, idh qadayna ila Musa al-amr. Ba Musa an ce an kira shi janibin turil aymani ba? To lokacin da muka kira Annabi Musa muke hukunta masa saƙon da za mu aike shi da shi, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma kunta bi janibil garbi, kai baka gefen gaba a yamma. A ce ga Musa yana ɓangaren nan, kai kana ɓangaren nan, ka san abin da aka yi, kai baka wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kai wa ma kunta, a taƙaice baka kasance, mina shahidina minal hadirina, daga cikin wanda suka halarci wannan abin da muka yi da Annabi Musa ba.
Wato Annabi Muhammadu baya duniya sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ya tabbatar da manzoncin Annabi Muhammadu. Yaya aka yi to ya samu wannan labari? Yanzu gashi ana bamu. Ashe Allah ya zaɓe shi, ya turo masa Alƙur'ani, ya riga ya bashi wannan labari, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan suratul Qasas, labarin Annabi Musa da Fir'auna. Sai ya ce:
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر.
Ya ce mana:
وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا.
Na'am.
ولكننا كنا مرسلين.
Walakin na, sai dai mu Allah, inji Allah kenan, an sha'ana ƙuruna, mun ƙago wasu halittun al'ummomi daban-daban daban-daban, fatatawala alaihimul umru, shekaru suka tsawaita a kansu har suka manta da Allah. Wa ma kunta, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baka kasance thawiyan, kana mazauni, fi ahli Madayana, a cikin mutanen birnin Madayana ba. Annabi baka cikin birnin Madayana wannan abu ya auku, balle a ce kana ciki, tatalu alaihim ayatina, har kana karanta musu ayu. Lokacin baka duniya, balle mu aiko ka ka karanta. Allah ya ce masa walakin na, sai dai mu Allah, kunna, mun kasance, mursilina, masu aiko manzanni ne. A cikin irin aikanmu muka aiko ka, muka baka wannan labari ya Rasulullahi. Wannan ya tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mana:
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wa ma kunta, baka kasance ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi janibi turi, a gefen dutsen nan, idh nadaina Musa, a lokacin da muka kirayi Annabi Musa, baka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Walakin, sai dai istidraki kenan, dalilin da yasa ka samu wannan labari, rahmatan min rabbika, Ubangijinka ne ya zaɓe ka da rahamarsa, ya naɗa ka annabi, ya naɗa ka manzo, kuma yake baka labari a cikin suratul Qasas ɗin nan ka samu labarin wannan abubuwa. Litunzira qauman, mun aiko ka kuma don ka gargaɗi wasu irin mutane, ma atahum min nadhirin min qablika, waɗanda mai gargaɗi bai zo musu ba, min qablika, ay min qabli irsalika, kafin ka aiko ka. Haka ka same su ba su da littafi, ba su da addini, sai bautan gumaka, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun turo ka cikin su la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu, su daina bautan gumaka su koma bautan Allah. Sai ya ce:
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce walaula, ba domin an tusibahum musibatun, wata musifa ta same su ba, bima qaddamat aydihim, saboda abun na hannayensu suka gabatar na laifuka na sabawa Allah, fa yaqulu, kuma su dora cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ka san akwai wannan azaba in mun saba, ka san akwai wannan musifa na wutan jahannama, ka san akwai wannan bala'i na hallakarwa, laula arsalta ilaina rasulan, mi ya hana ka aiko mana wani manzo? To ƙarya ta ƙare, manzo kan ya zo. Manzon Allah gashi ya zo, ya tafi ya bar Alƙur'ani gashi a hannunmu. Idan ka turo mana wannan manzo, fanattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka da kake so mu yi ko mu bari, wa nakuna, sai mu kasance, minal mu'mini, daga cikin masu imani, masu binka, masu bin wannan manzo da ka faɗa. To yanzu ƙarya ta ƙare, Allah ya riga ya aiko. Wannan laula gaba ɗaya ta taba abu harfin imtina ilintina wujuba, magana ta ƙare. Magana dai an aiko manzo, kuma ya zo ya yi wa'azi, kuma har ya bi Alƙur'ani gashi. Sai ya ce mana:
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Suka ce: Falamma ja'ahumul haqqu, lokacin da gaskiya ta zo musu, min indina, daga wurin mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato Annabi Muhammadu kenan ya zo, shine gaskiya. Alqur'ani ya iso, shine gaskiya. Duk alhaqqun nan ka fassara Annabi Muhammadu ya fassaru, in ka fassara Alqur'ani ya fassaru. A taƙaice dai, falamma ja'ahumul haqqu, lokacin da gaskiya ta zo musu, min indina, daga wurin mu mu Allah, qalu, sai suka ce, ah, idan gaskiya ne manzancinsa da gaskiya an aiko shi, laula me ya hana utiya a bashi shi Annabi Muhammadu mithla kwatankwacin ma utiya Musa, abin da aka ba Annabi Musa? Ca nake Musa kan ayoyi 9 aka bashi, to shi ma inda gaskiya ne, me ya hana a bashi irinsu? Allah ya ce, awalam yakfuru, shin ba su kafirce bi ma utiya Musa, da abin da aka ba Annabi Musa ba, min qablu, kafin zuwan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi? Ai ba sai da abin da Annabi Musa ya zo da shi ba. Yanzu aka gama rigima da Fir'auna, a sanadiyan haka har ya hallaka a cikin ruwa. Ɗan uwa musulmi, qalu, suka ce sihirani ko sahirani a wata qira'a, ai masu sihiri ne guda biyu, da Musa da Haruna, ta zahara, ai ta bayyana, wanda suka bayyana a bayan ƙasa kawai ga suna so kuma su samu rinjaye, su samu ɗaukaka. Wa ƙalu, suka ce, inna mu bi kullin, da dukkansu, da shi Annabi Muhammadu da Musan da Harunan, kafiruna, mu mun kafirce, inji mutanen Annabi sallallahu. Musan ba mu yadda da shi, ba mu yadda da Haruna ba, ba mu yadda da shi manzon Allah Annabi Muhammad ba, inji kafirin zamanin Annabi. Sai ya ce,
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
To sai Allah ya ce, kul, Annabi ka gaya musu, tunda dai sun ce bi kullin kafiruna, sun kafurce wa Annabi Musa, sun kafurce wa Haruna, sun kafurce wa attauransu, sun kafurce wa Annabi Muhammadu, sun kafurce wa alƙur'aninsa. To yanzu me suke so su yi imani da shi? Kul, ka ce da su, fa'atu, ku kawo, ma'ana ku zo, bi kitabin, da wani littafi, min indillahi, littafin ya zama daga Allah, ba wallafan wani ba. Min indillahi, daga wurin Allah, ya zama wahayi ne daga Allah, ba wanda wani ya zauna a ɗakinsa ya wallafa ya sa masa suna ba, a'a, ba irinsa ba, in ji Annabi. Ya zama min indillahi, kuma ya zama littafin da za ku zo da shi daga Allah, huwa ahada min huma, ya zama yafi Alqur'ani shiriya, yafi Attaura shiriya. Allah ya ce Annabi Muhammadu ya gaya musu, sai ya ce attabi'ihu, shine jawabin kenan. Idan kun kawo, shine mahazufi, in kun kawo littafin da yafi Attaura, yafi Alqur'ani shiriya, ni manzon Allah attabi'ihu, jawabi ne, shi yasa ya daure wannan ainun din, dan uwa musulmi. To ni Annabi zan bi shi. To ai na yake a duniya a samu littafi da yafi Alqur'ani shiriya, wanda yafi Attaura shiriya? Malam, babu shi kwata kwata, Malam Musa, babu shi. Domin duk darajar littafi wallafansa akai. Attaura wahayin Allah ne, Alqur'ani wahayin Allah ne, kuma a ce an yi wani a ƙasa ya fi su shiriya, ha, malam, ba zai yiwu ba, kawai babu. Allah ya ce Annabi ka gaya musu, in dai sun samo irin wannan littafi kuma ya zama daga Allah, ka ce attabi'uhu, ni zan bi shi, in kuntum, in kun kasance, sadiqina, masu gaskiya ne, alama ta kuluna, kan abin da kuke faɗan nan, to ku kawo littafin zan bi shi. Yau a ina yake? Sai ya ce,
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Ya ce mana,
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Malam, kun ji tahaddi dai da aka musu. Gafa abin da ake nema, ana neman littafin da ya fi Alƙur'ani, ya fi Attaura shiriya. A zamanin Annabi dai ba a samu ba, ba mu san dai kuma zamanin mu yanzu ba da ake rigingimun nan. Tunda ba a samu zamanin manzon Allah ba, yanzu ko zai wuya. Eh, ƙwarai da gaske, malam, yan uwa musulmi. To shi yasa Allah ya ce ma Annabi, fa illam yastajibu laka, ay fa illam ya'tuka bi kitabin ahada min at-taurati wal qur'ani, in dai ba su zo maka da littafi wanda yafi at-taura shiriya, wanda yafi alqur'ani shiriya ba, fa alam, to kai sani Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tabbatar annama yattabi'una ahwa'ahum, lalle suna bin son zuciyarsu ne.
Son zuciyar suke bi, domin in ka bar Attaura, ka bar Injila, ka bi wani abu, Allah ya tabbatar son zuciya ka bi. ‘Yan uwa musulmi, wanda ya kawo maka naka ya bi, ka bi, to da kai da su, da kai da shi ana son ku bi Qur'ani ne. Ba maganar nasa ba, a'a, da kai da shi ana so ku bi Qur'ani ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka annama yattabi'una ahwa'ahum, ka tabbatar cewa lalle suna bin son zuciyansu ne. Wa man adallu, ba mafi bata kuwa a wajen Allah, mimman ittaba hawahu, kamar wanda ya bar Attaura, ya bar Injila bi son zuciyansa. Wannan aya ta nuna duk abin da ka bi in ba Qur'ani ba son zuciya ne. Kuma bi ghairi hudan min Allah, bi ghairi izinin min Allah, bi ghairi amrin min Allah. Ka bi abun ba tare da shiriya daga Allah ba, ba tare da umarni ko izini daga Allah ba. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawma mutane azzalimina, masu zaluntan kansu da kansu, su bar saƙon Allah su bi son zuciyansu. Allah baya shiryar da su. Sai ya ce lokaci yayi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu cikin ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da wato rahamarka, Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah wannan fitintunu da tashi hankali ka ɗauke su, ka kawo mana kwanciyar hankali da amana ya Allah. Allah wannan tsanani da rashin kasuwanci da yake so ya tsaya da kuma matsatsi na abinci, Allah ka yaye mana, ka kawo mana wadatan arziki da yalwan arziki. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana.
Game da watan baya.
Na'am. Na'am.
Jumada ula.
Eh.
An samu, mun samu waya guda shida. Sai aka tambaye ni ɗazu da aka
Eh, akan watan Jumada ula.
Kwana nawa ya sai ce 30.
Na'am.
Saboda ina bi.
Kana bin su.
To sai aka samu mu 'yan 30. An samu mutum
Alhaji Muhammadu, Allah shi karama. Na'am.
An samu mutum 22.
Eh.
To sai suka ce jiya 1 ga wata.
Na'am.
Wasu suka ce a 30 ma.
Na'am.
Kaga sun faɗi.
Sun faɗi.
To sai suka wasu biyar.
Haka.
Waɗancan su kuma su takwas.
To.
2 ga wata sai aka samu 'yan 20 da wani abu 30. Sai aka ce to mu za a yi.
Yanzu an bi ku.
An bi.
Dole a lissafin ku. Allah ya taimaka. Haka za ku yi ta yi har azumi ya shigo. Ne ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Masha Allah. Amin, amin, amin. Albarkal Qur'ani. Amin, amin.